'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ku daina siyasantar da rayukan al'umma da kuma tsaro na al'umma. Domin da yawa, da yawa, da yawa waɗannan abubuwa da suke faruwa, su suna amfani da shi ne domin su yi siyasa. Ba wai ciwon abin ne yake damunsu ba. Su ma waɗannan ɗin ai sun yi amfani da shi a baya. Aka yi siyasa da rayukan mutane. Idan an kashe mutane, sai a fito a kururuta, a kambama abin, amma wai don a yi amfani da shi ne. To waɗanda yanzu ma su ma suke jira, su ma suna amfani da wannan daman. Wato shi tsarin Allah dakto, ko abu ba mai kyau ba ne, ko ba mai kyau ba ne abin, amma sai ya zama kayi inkari. To amma inkarin da ka yi, ba kayi inkari ne don munkari ba ne, kayi inkari ne don ka tozarta wadda ya yi ba daidan ba. To Allah zai jarabce ka da wannan abu. Abinda su ma waɗannan suka samu kansu a ciki ke. Duk lokacin da wata al'umma ko wani mutum ya yi wani abu ba daidai ba, sai ka yi inkarin abin ba daidai ba, amma sai ya zama ba don Allah ba ne. Ba ka yi inkarin don wannan barnan mummuna ba ce don aka ita ce, ka yi ne da wata manufa na ko ka tozarta shi, ko kuma ka nuna ƙasƙancinsa, ko ka biya wani bukatanka da wannan abin da ya yi. To abin da ya yi kai ma za a jarabce ka da shi. Da yawansu wadda yau suka kasa ɗin nan, wannan abin su ma suka yi ma waɗansu aka jarabce su da shi. To kuma da kuke jira, ku yi hankali kar abin da suka yi a zo a jarabce ku da shi. Ka kalla doktor da kyau, ko a cikin wannan jihohinmu da sauransu, yau ko albashi ne ba a yi ba. A ce gwamnati wata ya ƙare ba a yi albashi ba a jiha, an samu sati ɗaya, sati biyu. To da ka samu akwai wadda wannan masifa da mutane suka shiga ba a yi albashin ba, to su kuma suna so su soki gwamnati ne da shi a siyasarsu, don su ba wai tausayin ba albashin ne damuwarsu ba, a'a, suna haba-haba a rasa albashin don su yi adawa. To kun yi asara. In dai ba wahalan da al'umma za ta shiga ita bace, to wannan sai ya sa kuma idan kun zo sai a jarabce ku, kuma sai ku kasa. Idan ka yi magana ne akan albashi don halin da mutane suka cika, ba ka yi ne don wata manufa ba, ba wai damuwar al'umma ba. Da wannan mutanen mu suke shiga masifa ba sa fita. Saboda haka sai ka ta karkare ka yi adawar, sai a zo a jarabce ka da adawar.